الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 13 ga watan Jumada al-Akhirah, jira 1446, wanda ya daidai da ranar 14 ga watan 12 2024 miladiya, don ci gaba na majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratun Nisa. Wannan ne zai zama majalisi na biyar a cikin wannan sura, shine kuma zama na 387 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 3. Kafin malam ya karanta, zan yi ɗan ta'aliki akan wani bayani da muka rufe da shi a darasin mu na ƙarshe da ya gabata akan wani ƙadiya da na ambato da ya shafi sha'anin riba. To an biyo ni da tambayoyi da yawa saboda an yanki guntun bidiyon an ɗan tura shi cikin group, mutane sun saurara. To sai suka ɗan samu wani rashin fahimta game da abin da ya shafi matsalar. Yanzu yi ɗan ƙarin bayani kafin mu ci gaba. Magana da muka yi akan wanda zai zo ya musayar shinkafa da shinkafa tare da ƙari, a baka buhun shinkafa kilo 25, ka je ka musanya shi da kilo 25 kuma ka ƙara wani kuɗi. Muka ce wannan ba daidai ba ne, an samu ribal fadl. To abu tambayar da mutane suke yi shine, to hadda abubuwan da yake ana musayar su irin salula da za ka je ka saida a kasuwa, ka ba da taka a baka sabuwa ka yi ciko, ko wata mota ko wani mashin ko kaza. Shine tambayoyin dai da mutane suka yi ta yi. To wannan baya shiga ciki. Damar riba tana shiga cikin abubuwa guda biyu ne, da kuɗi ko ka ce zinari da azurfa wanda su ne asalin kuɗi, ko kuma abin da yake tsayawa kambacinsu kamar kuɗi haka, sefa, naira, dolar da sauransu, ko kuma kayan abinci wanda ake aunawa, kayan abinci wanda ake aunawa kamar shinkafa, alkama, masara, hatsi, wake da sauransu. To nan ne riba take shiga. Idan za a yi musanyar su da juna, shinkafa da shinkafa, to daidai wa daidai, dole ya zama daidai wa daidai. Kamar inda zaka canza kuɗi, jika 10 da jika 10 sefa, wani zai canza maka canji, to dole ko da shi zai baka canji ne babu ƙari, zaka ba shi jika 10 gamammiya, shi kuma ya baka canzazziya, yan ɗari ɗari ko yan jika jika ko yan jika biyu biyu. Idan an ƙara dala 20 ya zama riba. To haka idan za ku yi musayar shinkafa da shinkafa, in za ku canza shinkafa da shinkafa babu ƙari, dole zama daidai wa daida kuma hannu da hannu. Haka in za ku canza hatsi da hatsi, wake da wake, ko da wani waken na bana ne, ko da wani na bara ne, ko da wani ya fi wani kyau, in dai jinsi ɗaya ne, wake da wake, shinkafa da shinkafa, alkama da alkama misali, to daidai wa daida, dole ya zama daidai wa daida, hannu da hannu. Amma idan sun samu canji, misali za mu canza shinkafa da wake, ni zan baka kilo 50 na wake, ka bani kilo 20 na shinkafa, wannan babu matsala. Kun gane? Wannan ba matsala, amma dole ya zama hannu da hannu. Idan abubuwan sun canza, dole ya zama hannu da hannu, saboda kowannen su riba tana shiga, kamar wake da shinkafa, kowane riba tana shigansa. To idan za mu yi musanyar abubuwa guda biyu sun bambanta asnaf ɗinsu, amma dukkaninsu suna cikin asnafin riba, to wani ana iya samun fifiko. Na ba da misali, za mu yi musayar wake da shinkafa, zan iya baka kilo 10 na wake, ka bani kilo 5 na shinkafa, wannan ba matsala, amma dole ya zama hannu da hannu. Kun gane? Kamar nan za mu canza sefa da naira, ba laifi a samu fifiko, amma dole ya zama hannu da hannu. Amma in sefa da sefa ne, dole ya zama daidai wa daida, hannu wa hannu. In naira da naira ne, dole ya zama daidai wa daida, hannu da hannu. Amma in sun bambanta, sefa da naira, to nan abin da ake buƙata hannu da hannu, amma ana iya samun fifiko.
In baka 10,000 na sefa ka bani 50,000 na naira, wannan ba da matsala. Kun gane? To amma idan za a yi musaya tsakanin wani abin da yake ɗaya daga cikin abubuwan musayar guda biyu yana daga cikin abin da riba ba ta shigarsa. Misali, kamar za mu yi canjin wato shinkafa amma da wani abu da riba ba ta shiga, misali kamar siminti. Kawai zan ba da misali ne, zan baka buhu ɗaya na shinkafa ka bani buhu ɗaya na siminti, wannan ya halatta mutlaqan. In baka buhu ɗaya na shinkafa ka bani buhu 10 na siminti, babu matsala. Kun gane? Kuma ana iya yin abin ko kuɗi hannu da hannu ko ba hannu da hannu ba, wannan babu matsala, saboda ɗaya daga ciki riba ba ta shigan su, shine mai siminti. To kaga in za mu yi musanyar salula da kuɗi, kuɗi riba tana shigan su, amma salula fa riba ba ta shiga. Da haka ba laifi ana iya samun fifiko. Amma in za mu yi musayar salula da salula, kaga duka biyun riba ba ta shiga. Kaga da haka zan iya baka salula ɗaya ka bani ɗaya, in yi maka ciko ko ka yi min ciko, duk wannan baya da matsala. Ina fatan bayanin da ya fito. Malam zai karanta a aya ta 3, faɗin Allah ta'ala: wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah ta'ala ya ce: wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum, dhalika adna alla ta'ulu. Wannan ayar muna cikin karatun ta darasin da ya gabata, lokaci yayi mana, mun karanta gaban farko, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kun ji tsoron cewa ba za ku yi adalci ba game da sha'anin marayi mata, idan kun ce za ku aure su ba za ku yi musu adalci ba, to ku bar su. Fankihu ma taba lakum minan nisa, ku aure abin da ya muku daɗi na daga mata, ga sunan. Mun yi bayani akan maganganun malamai game da wannan gaba, har muka tafi akan gaba mafi inganci wadda na ambata yanzu, ko in ce tafsiri wanda yake mafi karbuwa, wanda jumhur na malaman tafsiri suka tafi a kansa, shine tafsirin Aisha. Mutum yana da marainiya, an mutu an bar masa, tana hannunsa, tana da dukiya, to yana jin tsoron ya ce zai aure ta ba zai mata adalci ba, ko ba zai bata sadakin da ya dace da ita ba, ko wani abu irin wannan, to ya haƙura da aurenta ya aure abin da ya masa daɗi na sauran mata, ga sana biyu biyu, uku uku, har zuwa ƙarshe. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fankihu ma taba lakum, ku aure abin da ya muku daɗi, abin da ya burge ka, abin da ya baka sha'awa, minan nisa, na daga mata. Wannan ma ɗin, fankihu ma taba lakum, wannan ma ɗin wasu daga cikin malamai sun fassara ta da man, ai fankihu man taba lakum minan nisa. An gane? Suka ce saboda ita mace tana daga cikin zawatul aql, tana daga cikin abubuwa masu hankali. Shi kuma al'aqilu yustakhdamu lahu man, ana amfani da man ne, ismul mausul man zuwa gare shi. Ghairul aqil shi ake amfani da ma. An gane? Kenan da yake mata suna daga cikin ma'abuta hankali, kenan ma a nan bi ma'ana man ta zo. Suka ce inna ma bi ma'ana man. To amma wannan maganan tasu mai rauni ce, magana ce mai rauni. An gane? Da haka abin da malamai suka ce, shi al'amari idan ana nufin sifa da shi, kamar man, idan an zo da ita ne ana nufin sifa, ko ma misali, wannan ma ɗin an zo da ita ana nufin sifa, to ai ita sifa ɗin ba ta daga cikin al'uqala, abin da yake wasfu ne. Alwasfu laysa min al'uqala. Duk abin da yake sifa ne to baya daga cikin abubuwa masu hankali. Da haka sai a zo da ma wajen ambatansa, ba laifi ba ne. Dan a nan ba wai ana ishara ba ne zuwa ga wata mace mai hankali, ana ishara ne zuwa ga sifofin mata, wato irin kalar da kaga dama. Ma din yana nufin sifa. Fankihu mata balakum, ku aure abin da ya muku daɗi na sifofin mata, ga sunan kala kala.
Akwai dogaye, akwai gajeru, akwai farare, akwai baƙaƙe, akwai masu ƙiba, akwai sirara, kaza kaza. To kaga wa'annan sifa din ko wannan abin nan sifofin ai ba abu ba ne mai hankali. Daka dan an yi amfani da ma ba wani abu ba ne ba. Dan haka a nan idan mutum zai auri mace, zai aure ta ne saboda abin da ya masa daɗi na sifofin da ta tara. Zai aure ta ne saboda abin da ya burge shi na wasu sifofi da ta tara. Domin shi mace ana zaɓanta ne saboda abin da ta tara a tare da ita na sifofi, wanda wannan ne zai wajabta a zaɓe ta a aure ta. An gane? Shi yasa aka yi ta'abiri da ma. Wani zai aure ta ne saboda kyanta, wani saboda kuɗinta, wani saboda kaza. Kenan ma a nan fi mawdi'iha, tana nan a gurinta, ba wai ta zo ba ne da ma'anar man. Faɗin Allah da ya ce ma taba lakum, abin da ya muku daɗi, ai ma hasuna lakum, abin da ya daɗaɗu a gare ku, wa ra'aytumuhu tayyiban, kuke ganin sa abu ne mai kyau mai daɗi, minan nisa'i na mata, abin da zukatanku suke muku daɗi, ya muku daɗi a zukatanku, ya burge ku, ya ba ku sha'awa. Ma'ana kar ku tilasta kanku akan auren matar da ranku baya son ta. Kar ku tilasta kanku wajen auren matan da ba kwa so, wanda zuciyarka bata daɗaɗu zuwa gare ta ba, zuciyarka bata gamsu da ita ba, kuma ka tilasta kanka aurenta, ba a san wannan. Domin idan mutum ya tilasta kansa akan auren matar da bata burge shi a zuciyarsa ba, to misali kamar ka tilasta kanka ne wajen cin abincin da baka so, kake kyankyami baka so. Yanzu kaddara ko ka kaddara kanka wani abincin da kake kyamarsa, za ka samu cikin mutane wasu suna da akwai abincin da ko ganin shi kai sai ka ji zuciyanka tana tashi. Akwai abincin da ko ganinsa kai sai ka ji zuciyanka tana tashi, baka son shi. To wannan abincin idan aka tilasta ka aka ce sai ka ci shi, me zai faru? Amai za ka yi. Yawwa, za ka yi amai ne, ka cutu, ka sha wahala. To wannan misali ne, misali ne ka kaddara game da wani abincin da kake ki baka so, ko warin shi baka so, sai aka ce ko mata ai suna yin wannan, musamman in mace tana da ciki, sai ta ji tana kyamar wani nau'in abinci, ko kanshin shi ta ji sai ta riƙa amai. To idan aka tirsasa ta aka ce sai ta ci shi, me zai faru? Kaga amai za ta yi ta yi. To haka ne idan mutum ya ji mace baya son ta kuma ya tirsasa kan shi aurenta, to abin da zai faru kenan, ba zai zauna da ita lafiya ba, ba zai ba ta kulawa da ta dace ba da sauransu. To shi yasa aka ce ku auri abin da ya muku daɗi a ranku na mata. Ya zo a hadisi manzo Allah ya ce wa tunkahul mar'atu li arba'in limaliha wa li hasabiha wa li jamaliha wa li diniha. Yace ana auren mace ne don abubuwa guda huɗu, saboda kuɗinta ko saboda wato ainihin hasab ɗinta, kasancewarta yar dangi, yar manyan mutane, mace ce mai matsayi, yar sarauta ce ko yar mulki ce ko yar manyan mutane ce. Wali jamaliha, ko ita babbar mace ce tana da wani babban matsayi. Wali jamaliha, ko kuma saboda kyanta. Wali diniha, haka kuma ana auren mace saboda addininta, tana da sifa ta addini. Waɗanda dai kusan su ne sifofi wanda ake auren mata galibi saboda su. An gane wannan. Wani shi mayin kyau ne, wani shi kuma bai damu da kyau ba, amma dai ya samu 'yan manyan mutane. Wani shi kuma buƙatar sai ya samu mai kuɗi ko ba ta da kyau. Wani kuma shi mai addini ne damuwarsa. To malamai suke cewa da gwargwadon da mace ta tara wa'annan sifofi, da gwargwadon da darajanta take karuwa, abinda zai ja namiji zuwa gare ta yake ƙara ƙarfi. Za a iya samun tana da dukiyan kuma tana da kyau, ko a samu tana da dukiyar kuma tana da kyau kuma 'yar manyan mutane ce, kuma a samu kuma har da addini. Kaga nurun ala nur kenan. Gwargwadon da mace ta tara wa'annan sifofin, gwargwadon yadda take ƙara samun kamala wanda yake sa a aure ta. Bukhari ya fitar da hadisin, haka Imam Muslim ya fitar da shi. To yana daga cikin dukiya da ake auren mace saboda ita da Allah ya ce, da manzo Allah ya ce limaliha, suka ce har da aiki. Mace zama ma'aikaciya ce, tana da wani aiki da take samun albashi, shi ma dukiya ce ko? Wani akan auri mace saboda ma'aikaciya ce kawai, wani shi baya son ya auri mace sai ma'aikaciya kawai, sai wadda take aiki, take da sana'a, tana da diplom, tana wani aiki na gwamnati ko kuma wani abu irin wannan. To shi ma kaga wannan ya shiga cikin limaliha, wadda aka aure ta saboda dukiyarta.
Domin aiki ana samun kuɗi da shi. Kenan mace takan daɗaɗu ga namiji da ɗaya daga cikin wa'innan sifofin guda huɗu da manzo Allah ya ambata. To wa'innan sifofin galibi dan su ake auren mata, amma ana auren mata dan wasu sifofi wanda ba wa'innan ba. Manzo Allah ya ambace su ne dan su ne mafi wanda su ne ake auren mata mafi yawa saboda su. Amma ana iya samun wasu sabubba da zai sa auri mace saboda shi wanda ba wa'innan ba. Wataƙila wa'innan sifofin ba ta tare da su na abin a zo a gani, amma ya aure ta saboda zumunci, ko saboda zumunci, saboda kawai ƙara danƙon zumunci, ko kuma ya aure ta saboda kawai ya taimaka wa rayuwarta. Shi bai hango wani kyau ba, bai hango wani wato matsayi ba, bai hango wani dukiya ko addini tare da ita ba, ba shi ya ja hankalinsa ba. Kawai abin da ya ja hankalinsa saboda yana son ya taimake ta. Wataƙila mijinta ya rasu ya barta da 'ya'ya, kuma ga ta tana wata rayuwa wanda haka in ya ce zai ci gaba da shiga yana taimaka mata a haka babu aure, zargi zai iya shiga, wasu abubuwa duka za su iya biyo baya, ba zai iya ba ta kulawa da ta dace ba. To sai ya aure ta don ya taimaka mata kawai. A wannan yana faruwa ko? To kaga wannan duka ashe abubuwa ne da ake iya auren mace da su. Wannan guda hudun ba wai iya su kaɗai ba ne, ana auren mace don wasu abubuwa wanda ba wa'innan ba, amma wa'innan su ne galibi. To min da ta zo a nan aka ce minan nisa, fankihu ma taba lakum minan nisa. Wannan min ɗin malamai suna kiranta bayaniya, min ce bayaniya, saboda ta biyo bayan isim mubham. Wannan ma ɗin isim ne mubham, ismul mausul ɗin nan, fankihu ma taba lakum minan nisa. To wannan ma ɗin isim ne mubham, sai kuma ga min ta biyo bayansa, to za ta zama bayaniya ne ga wannan mubham ɗin. Ma ɗin nan, me ma ɗin nan, me ma'anansa, me ake nufi da shi? Minan nisa. Kenan min ɗin bayaniya ce, tana son ta fassara maka ma'anar wancan mubham cin, wato wancan mubham ɗin da ya gabata. Suka ce a duk lokacin da min ta biyo bayan asma'u sharti ko kuma ta biyo bayan asma'ul mausula, to bayaniya ce. Kamar faɗin Allah ta'ala, wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Kaga wa ma taf'alu min khairin, to wannan min ɗin nan bayaniya ce. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Kuma duk wani abu da kuke aikatawa min khairin, na alkhairi, ba za ka ce wani sashi ba, a'a, na alkhairi ko wani iri ne, ya'lamuhu Allah, to Allah ya san da shi. To haka a nan min din bayaniya ce, ba tabi'idiyya bace ba. Faɗin Allah da ya ce ma taba lakum, abin da ya muku daɗi, minan nisa'i. Wannan minan nisa'i din bayanun ne lima fi qawlihi ma taba lakum, bayani ne ake yi game da abin da ya zo a dunkule a cikin faɗin Allah ma taba lakum. Ma taba lakum ɗin nan shine minan nisa, ai inkihu alladhi yatibu lakum minan nisa, ku auri abin da ya muku daɗi na wato na mata. Sannan kuma yana iya yiwa wannan minan nisa din ya zama muta'alliqan ne bi inkihu, mu'alaqanta shi da inkihu, ai inkihu minan nisa ma taba lakum. Amma maganan farko din shi yafi kusa da daidai, ku auri abin da ya muku daɗi na daga mata. A nan abin da muke fahimta, ashe yana kamata ga mutum idan ya tashi aure ya auri wadda ransa yake so, wadda ransa yake masa daɗi zuwa gare ta, domin wannan shine zai dawwamar da soyayya tsakaninsu, ya kuma dawwamar da wato bannan zamantakewar aure da fahimtar juna. Ita ma tana son shi, yana son ta, kowa zai yi ƙoƙarin bawa abokin zamansa haƙƙinsa. Domin idan kana son mutum, wani lokacin ma ɗan ƙaramin laifinsa ko gani ba ka yi, wani ɗan laifi da zai yi ƙanƙani ma aka ce so hana ganin laifi, sai ka riƙa ɗan rumtsa ido daga abubuwa da take yi, wasu ɗan kurakurai da sauransu. In akwai so sai ka ga zaman ya ɗore, za a riƙa haƙuri da juna saboda akwai so. Shi yasa aka shar'anta wa mutum idan zai auri mace ya ganta tukunna. Kar ka auri mace baka ganta ba, dan a cikin ganin ne zaka gane tana daga cikin irin matan da ranka yake so ko kuma ba ta daga ciki. Wani daga cikin sahabbai ya auri wata mata daga cikin mutanen Madina. Ya zo ya gaya wa manzo Allah, manzo Allah ya ce masa ka ganta? Ya ce a bai ganta ba. Annabi ya ce ka je ka ganta, saboda matan Madina akwai wani abu a idan su. An gane? Sannan ya je ya ganta kuma ya ga ta yi masa. To me yasa manzo Allah ya ce je ya ganta? Saboda a ganin ne ransa zai yi daɗi zuwa gare ta.
Amma in baka ganta ba, ko da auren hoto da ake yi na zamani yanzu, akwai abu da suke yi, akwai filta salula, akwai filta, sai mace ta shiga filta ta gyara ta, ta maida ta tsab, sai an kawo ta kaga ba haka take. Akwai makeup, to za ta ɗauki hoto ta yi ado, ta caɓa kwalliya, ta tura maka. In ka gani ka haukace, sai ka zo kaga tana ta cire kayan tana ajiya, tana ta kwaɓewa, kaga gashi a hoto, kaga kaza, ashe ba duka na ƙarya ne. To gara ka ganta zahiri. To wannan shi zai sa ran kai daɗaɗu zuwa gare ta. To wannan daɗaɗuwar rai ɗin shi ake da buƙata, shi ne zai dawamar da zaman aure. Da wannan kuma sai mu fahimci ashe baya halatta a tilasta mutum ya auri wacce ransa baya so. Baya halatta da hujjar sada zumunci. Iyaye suna yin wannan musamman a karkara, sai a tursasa ɗa ya auri wata yarinya cikin 'ya'yan dangi da baya so. In yayi magana kuma a ce bai da ladabi, ko a yi kaza ko a yi kaza, a tursasa shi baya so. Ko a tursasa mace, musamman mata, su aka fi yawan yi wa irin wannan, a tursata ta ta auri wanda ranta baya so. To akwai illa cikin wannan, akwai illa, kuma ya saba ma wannan ayar. Dan ce aka ka auri abin da ya maka daɗi, ita ma kuma a barta ta auri wanda ranta yake so. To a cikin wannan ne za a samu zamantakewa irin wadda ta dace. Kar a fake da zumunci, wani sada zumunci, wani kaza, wani kaza, a haɗa ma'aurata ba sa son juna, ko ɗaya daga cikinsu baya son abokin haɗinsa. Wannan kuskure ne, ya saba wa shari'a. Ina fata an gane. Allah ta'ala ya ce mathna wa thulatha wa ruba, biyu biyu ko uku uku ko huɗu huɗu. Malaman nahu suka ce wa'annan kalmomin kalmomi ne da ba a sarrafa su, mamnu'a ne min sarf. Abin da ya hana kuma su sarrafu shine alwasfiyya wal adl, alwasfiyya wal adl. Domin ma'anar mathna isnaini isnaini ne, wa thulatha shine thalathan thalathan, wa ruba'a shine arba'an arba'an. Kenan almani'u laha min as-sarf, abin da ya hana a sarrafa su, abin da yasa suka zama mamnu'a min as-sarf, alwasfiyya wal adl, kasancewar su sifa ne. A ina sifar ya bayyana? Domin alwasfu yana nan ne a lafazin mathna. Mathna sifa ne, an gane? Mathna, thulatha, ruba. Wasf ne bi ma'ana, wasfun ne, sifa ne bi ma'ana ithnaini, isnataini, isnataini. Ashe mata ne, mata ne. Isnataini, isnataini, ko abin nan, isnataini, isnataini, thalathan, thalathan, arba'an, arba'a. Wasfun ne bi ma'ana isnataini wa thalathan wa ruba, wato bi ma'ana isnataini wa salasan wa arba'a, ba ruba ba, arba'a. Ruba wasf ne na arba'a, sulas wasf ne na me? Thalatha, an gane? Sannan mathna wasf ne na me? Ithnai, isnai, in mata ne isnataini, ka sa tawun, isnataini. Mutum da Larabci yakan ce marrabi nisa'un mathna, marrabi nisa'un mathna. In ka tashi fassara, ba cewa za ka yi mata biyu sun wuce ta gabana ba. Ha? In yana so ya ce mata biyu, cewa zai marrabi imra'ataini, mata biyu sun wuce ta gabana. Amma ya ce in ya ce marrabi nisa'un, kaga ai nisa'un jam'i ne. To kuma ya za a yi kuma in ya ce kuma masna ka ce biyu, mata biyu? Kaga wannan da Hausa ma ai an saba ka'idar Bahaushe, mata kuma ka ce biyu. A mace biyu shine Hausa, lafiyayyar Hausa, mace biyu sun wuce ta gabana. Amma ka ce mata biyu sun wuce ta gabana, kai gwaranci a Hausa, a nahawun Hausa mun kama ka. Mata biyu sun wuce ta a mace biyu zaka ce sun wuce ta gabana. To haka da Larabci in ka ce marrabi nisa'un mathna, to ba za a fassara da mata biyu sun wuce ta gaba, sai da ce mata biyu biyu sun wuce ta gabana, bibbiyu bibbiyu. An gane? In biyu sun wuce, biyu su wuce, biyu su wuce, biyu su wuce, haka za ka aka fassara marrabi nisa'un mathna, ay isnataini isnataini, biyu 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 suka yi ta wucewa ta gabana. To kaga a nan akwai alwasfiyya, sannan abu na biyu akwai al'adl, domin mathna an canza kalmar ithnaini ne aka mai da ita ta koma mathna. Thulath an canza kalmar thalatha ne aka mai da ita thulath.
Ruba haka an canza kalmar arba'a ne aka mayar da ita ta koma ruba. An samu al'adl, shine taghyirul kalima ila kalimatin ukhra, a canza kalma daga asalinta zuwa ga wata kalma ta daban. An gane? Ya zama an karkatar da ita an bina'iha al'asli, an karkatar da ita daga bina'inta na asali. Wannan ana ce masa al'adl, irin su kalmar Umar duk haka ne. Umar shi ma kaga mamnu min sarf ne saboda al'adl, wannan an karkatar da ita daga asalinta. To wannan shi yasa kalmomin suka zama mamnu'a min sarf. Mun gane? Kenan sai ya zanto ma'anansu ba wai ana nufin inki husnaini wa thalasan wa arba'an ba, kamar yadda wasu suka riya. Ba wai ana nufin inki husnaini wa thalasan wa arba'a. Wasu suka ce abin da ake nufi ka auri biyu, sai ka ƙara da uku, sai ka ƙara da huɗu, nawa kenan? Tara. Shi yasa annabi ya auri tara, ya zauna, shi yasa ya zauna da mata tara. Kenan ka auri masna biyu wa thulatha, sai ka ƙara uku, wa ruba, sai ka ƙara huɗu. In aka yi jimilla sun zama mata tara kenan. To haka wannan yayi nesa da usulubin larabci. Rafida su suka faɗi wannan, yan masu aƙida ta rafidanci, yan shi'a su suka tafi akan wannan, da wasu ahlul zahir wanda suke bin mazhabin zahiriya, wasu daga cikin su sun tafi akan wannan, sai suke halatta auren mata tara. Ƙarshen iya yawan matan da zaka aura su ne tara, ba a wuce tara. Kun gane? To amma wannan kuskure ne, yayi nesa da usulubin lugar larabci, domin wannan usulubi a larabci ana amfani da shi ne littaqsim. Ma'anansa minkum man yankihu isnataini isnataini, wa minkum man yankihu thalathan thalathan, wa minkum man yankihu arba'an arba'an. Cikin ku akwai wanda yake auren biyu biyu, nan cikin mu sai ga akwai masu mata biyu biyu. Cikin ku akwai masu auren uku uku, nan watakila akwai mai uku. Cikin ku kuma akwai masu auren huɗu huɗu, nan ba za a samu ko guda ɗaya ba mai huɗu. To kaga amma akwai mai uku na san shi. To kaga abin da ake nufi kenan, akwai masu auren biyu biyu wanda suna da aure da mata biyu biyu, wasu kuma uku uku suke aure da su, wasu kuma huɗu huɗu. Wannan abin da ake nufi kenan, domin al-khitab a cikin faɗin Allah inkihu khitabun ne lil jama'a, khitab ne da ake fuskantar da shi zuwa ga jama'a, ba zuwa ga mutum ɗaya ba. Inda khitab ne da ake fuskantar da shi zuwa ga mutum ɗaya, aka ce masa ka auri biyu wa sulasa da uku wa ruba, shi ne sai ka yi wancan lissafin. Tunda mutum ɗaya ne ake ba umarnin, to an ce auri biyu, aka ce kuma wa sulasa sai ya ƙara su zama biyar, aka ce kuma wa ruba su zama tara. A'a, khitab ne da ake fuskantar jama'a da shi. Dan ce aka yi fankihu, aga wawul jama'a ne wannan, ku da yawa ku auri ma taba lakum. Kenan ba khitab ba ne liwahid zuwa ga mutum ɗaya. Kenan idan khitab din lil jama'a ne, sai zama ma'anansa yankihu ba'dukum isnaini wa ba'dukum thalathan wa ba'dukum arba'a. Sashin ku suna auren biyu biyu ne, wasu kuma uku uku, wasu kuma huɗu huɗu. Shi yasa aka samu hadisan manzon Allah da suka zo suna nuni zuwa ga wannan, mutum baya auren sama da mace huɗu, haka ya tabbata a hadisi. Imam al-Qurtubi da ya kawo waɗancan waccan maganar ta waɗancan da suka ce mutum zai yi auren mata tara, sai yake martani akan magana a cikin tafsirinsa. A cikin abin da ya faɗa yake cewa izla yusma'u an ahadin min as-sahaba wala tabi'in an jama'a fi ismatihi aksara min arba'in. Yace ba a ji ba wani ɗaya daga cikin sahabbai ko tabi'ai da ya tara mata sama da huɗu ƙarƙashin igiyar aurensa ko ƙarƙashin aurensa. Iya tarihin musulunci ba a samo sahabi ɗaya ko wani tabi'i daga cikin tabi'i, wanda su ne dai al-salafus salih, wanda aka ce ya zauna da matan aure sama da huɗu ba, ba a samu ba. Inda wannan ita ce fahimtar su da an samu. An gane wannan? Sannan kuma ga hadisi ya ce Imamu Malik ya fitar da shi a cikin Muwatta, Imamu Nasa'i, Imamu Daraqutni duk sun fitar da su a cikin sunan, a cikin wannan sunan ɗinsu. Ma'aiki sallallahu alaihi ya ce wa Ghailan bin Salama, Ghailan bin Salama al-Thaqafi, wani mutumin Yemen ne. Wa qad aslama wa tahtahu abannan wa tahtahu ashru nisa, ya musulunta wa tahtahu ashru niswa, karkashinsa kuma akwai mata har guda tara, abin nan har guda 10.
Ya musulunta, su ma kuma sai suka musulunta gaba ɗaya. Shi ya musulunta, mata 10 sun musulunta. Sai manzo Allah ce masa: ikhtar minhunna arba'an wa fariq sa'irahunna. Ka zaɓi huɗu daga cikin su, sai ka rabu da sauran. Cikin 10n ya zaɓi huɗu, sauran kuma ya rabu da su. A ga wannan ma hujja ne. Shi inda zai iya zama sama da huɗu, sai manzo Allah ya bashi dama. Shi yasa malaman fiqhu kamar Imamu Malik, Imamu Shafi'i suka tafi zuwa ga cewa wanda ya auri mata biyar, to za a yi masa haddi in yayi haka da sani, in yayi haka da iliminsa, bisa sani da masaniya. Amma kawai zai auri mata biyar, to za a yi masa haddi. Za a yi masa haddi irin wanda ake yi wa wanda ya zina. Imamu Zuhuri yake cewa za a jefe shi in ya sani, in ya kasance yana da ilimi na addini, to ja a jefe shi. In kuma jahili ne fitik, irin sabon shiga musuluncin nan, bai sani ba, jahili ne, to za a yi masa haddi mafi kankanta, wanda shine bulala, haddi mafi kankanta. Ita kuma matar ta biyar da ya aura, in dai har ya zauna da ita, to za a bata sadaki. Wannan sadakin da ya bata ya zama mallakarta, saboda zama da ya tare da ita, to ta mallaki wannan sadakin. Amma dai za a raba tsakanin su, ya ce kuma ba za su sake aure ba har abada. Wanzu Ibn Shihab az-Zuhri, ba za su sake aure ba har abada. Wanda shine bayanin da malamai suka yi. Sannan malaman fiqh suka ce idan mutum yana da mata huɗu, sai ya rabu da guda ɗaya, in dai saki ne wanda yake akwai kome, to bai da izinin ya maye gurbinta sai waccan ta ƙare idda. Kun gane wannan? Dan a lokacin da take cikin idda, zaman matar shi take, zaman matar shi take lokacin da take cikin idda. To idan ya je ya maye gurbinta, yanzu ya zama mata nawa gare shi kenan? Mata biyar. Daka ba zai maye gurbinta ba sai waccan ta ƙare idda. Sai fa idan saki ne mata wanda babu kome, saki na uku na ƙarshe, ko hul'i ne aka yi misali, to wannan ne zai iya maye gurbinta. Amma in ba haka ba, ba zai maye gurbinta ba sai waccan ta ƙare idda. Wannan dan a tabbatar da cewa ijma'i ne na malamai, malaman salaf, ba a wuce mata huɗu a musulunci, ba a wuce mata huɗu. To waɗancan da suka ce ana iya auren mata tara, sai suka yi hujja, to ai gashi manzo Allah ya koyar da mu a aikace, shi ya zauna da mata tara a lokaci guda. Malamai suka ce wannan makhsusun ne bi khasa'isihi, bi abin nan, wato abin nan khususiyya ne. Shi annabi makhsusun bi khasa'isa mu'tadda ko muta'addida, makhsusun bi khasa'isa muta'addida. Shi manzon Allah shari'a ta keɓance shi da wasu keɓantattun al'amurra ƙididdigaggu. Shi an keɓe shi da wasu abubuwa da zai iya yi, amma mu ban da mu a ciki. Shi ne abin da ake cewa khususiyya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen abin da ya shafi aure. A cikin abin da ya shafi sha'anin aure, manzon Allah an keɓance shi da wasu abubuwa da mu ba za mu yi koyi da shi a ciki ba. Daga ciki akwai wannan auren mata sama da huɗu. Manzo Allah ya halatta ya auri mata sama da huɗu, saboda shi shugaban al'umma ne, akwai buƙatar ya yi aure don wasu maslahohi na musulunci, maslahohi da na al'umma, maslahohi na da'awa da sauransu. Da haka shi zai iya auren sama da huɗu, shi yasa ya auri mata guda tara ya zauna da su a lokaci guda. Amma mu babu da wannan damar. Sannan abu na biyu, annabi zai iya yin aure mace ta ba da kanta sadaka gare shi, kuma ya aure ta ba tare da sadaki ba. Mu ba mu da wannan damar. A musulunci babu auren sadaka. In mace ta zo ta ba da kanta sadaka gare ka, to ba za ka aure ta ba haka babu sadaki. Dole sai ka nemo sadaki ka bata, ko ita ta nemo sadakin ta baka kyauta, ya so ka aure ta ka maida mata shi. Amma dai dole sai da sadaki. Amma shi annabi zai iya yin aure babu sadaki. In mace ta ba da kanta kyauta gare shi, to zai iya aurenta ko babu sadaki. Abu na uku, shi annabi ba dole ba ne sai ya raba kwana tsakanin mata. Wannan akan ɗaya daga cikin maganganu guda biyu da malamai suka yi. Ba dole ba ne sai ya raba kwana, zai iya kwana ko nawa ya ga dama a wajen mace da ya ga dama. Amma annabi yana raba kwana tsakanin matansa ne saboda ganin damarsa, saboda kamalar adalcinsa. Amma inda zai ga dama ya wasu kwanaki a wajen wata wata kuma ya tsallake wata, wannan bai yi laifi ba. Amma kai fa, kai dole sai ka yi adalci a nan. Kaga nan kuna da bambanci. Sannan abu na huɗu, shi manzan Allah bayan An ba wa matansa zaɓi, ya ba wa matansa zaɓi, su zaɓe shi da shi, su zaɓe shi, wato su zaɓe shi, su zaɓi gidan lahira. Bayanin yana cikin Suratul Ahzab. Su zaɓe shi, su zaɓi gidan lahira, ko kuma in duniya suke so a jiyar da su abubuwa na jin daɗi, a ba su kyauta na tamattu'i, a sake su saki mai kyau. Sai suka zaɓi Allah da manzansa. Kun gane ko? Matan manzan Allah duka gaba ɗaya suka zaɓi Allah da manzansa. To daga lokacin da suka zaɓi Allah da manzansa, sai aka haramta wa manzan Allah auren wasu mata wanda ba su ba, tun daga lokacin har zuwa mutuwarsa. Sai aka sa masa doka, to daga waɗannan matan guda tara, kar ka sake auren wata mata. Sai zo shi manzan Allah an yi masa doka ba zai sake auren wata matar ba bayan waɗannan guda taran da ya rasu ya bar su. Saɓanin mu, babu wannan dokar akan mu. Kai kana iya sakin wata ka auri wata, amma shi manzo Allah bai da izinin ya saki wata daga cikin taran nan tun daga lokacin da ya ba su zaɓi: in kun kasance kun zaɓi Allah da manzansa da gidan lahira, an gane ko, in shi kuka zaɓa, in kuma duniya kuka zaɓa, a baku duniyar. Sai suka zaɓi Allah da manzansa, suka zaɓi gidan lahira. To sai Allah ya ce wa'annan ba za ka sake su ba. Aka yi wa manzo Allah doka, ba saki, ba zai sake su ba, su ne matansa a aljanna. Sannan kuma ba zai ƙaro musu wata mata ba. Kaga wannan khususiyya ce shi mata shi, wanda wannan mu dokar babu ta akan mu. Sannan yana daga cikin abin da manzo Allah yake banta da shi, idan ya rasu ko kuma matan da ya rasu ya bari, ba wanda zai aure su, ba wanda zai aure su, don iyayen mumine ne. Ba wanda zai auri matan manzo Allah bayan rasuwarsa. Amma kaifa babu wannan dokar akan ka. A ce ga wani ya mutu saboda malanta ko saboda waliyantaka ko shehuntaka, a ce to shikenan shi ba hali a auri matarsa, haramun ne, ba wannan magana, ba wannan magana. Ba wanda matarsa ta haramta a aura bayan rasuwarsa inda ba manzon Allah ba. To kaga wannan khasa'is ne da suka keɓanci manzon Allah, ciki har da auren mata sama da huɗu, wanda mu ba mu da wannan dokar. To don haka wannan ayar ta fuskar dilala duka ɗaya take da faɗin Allah ja'ilul mala'ikati rusula uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba. Ta fuskar dilala, karantarwa, Allah shine mai sanya mala'iku, ya sanya mala'iku a matsayin manzanni, ja'ilul mala'ikati rusula, mai sanya mala'iku a matsayin manzanni, uli ajnihatin, ma abuta fuka-fukai, mathna, biyu, ma'ana wasu mala'ikun fuka-fukan su biyu ne, wa thulatha, waɗansu kuma uku uku ne, wa ruba, waɗansu mala'ikun kuma fuka-fukan su huɗu huɗu ne. An gane? To duka ɗaya ne da waccan ayar fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Duka dilala ɗaya suke karantarwa, duka dilala ɗaya suke karantarwa. Saboda khitab ne, ana magana ne akan abin da yake jam'i ne, mala'iku jam'i ne, to aka biyo baya da maganar masna wa thulatha wa ruba. Da haka inda Allah yana so ya bayyana wa bayinsa halaccin auren mata tara kamar da waɗancan suka faɗa, da cewa zai fankihu ma taba lakum minan nisa'i isnaini aw salasan aw arba'an aw khamsan aw sittan har ila abin nan tis'an. Da haka ya kamata ya ce ku auri abin da ya muku daɗi na mata, isnataini aw thalasan aw arba'an aw khamsan aw sittan, har zuwa tara. Ta wannan da wannan uslubin za a bayyana, amma ba za a zo da irin wannan uslubin ba, domin shi Alkur'ani ya sauka ne tibyanan li kulli shay. Dan haka dai faɗin Allah ta'ala mathna wa thulatha wa ruba, wato yana nufin ku auri mata bibiyu ya halatta ka auri bibiyu, wasu su auri uku uku, wasu su auri huɗu huɗu, iya huɗu ba a wucewa. Mun fahimta? Sannan kuma ba a ambaci ɗaya ba, ba a ce ɗaya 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 ba, ku auri guda guda. Ba a ambaci wannan ba. Me yasa? Saboda al-maqam maqamu takhyir, maqami ne na bayar da zaɓi, maqami ne na ba wa rai rabanta, ba wa rai rabanta na jin daɗi. Za aka je fa idza khifta alla tuqsita fil yatima fa amamaka nisa kamiyya wa kayfiyya. Ana cewa idan ka ji tsoron ba za ka yi wa marainiya da take hannunka adalci ba, to ga mata nan a gabanka ta fuskar kammiya da kaifiya. An gane? A ina kammiyar ta bayyana? Adadi.
Masna wa sulasa wa ruba. A ina kaifiyar ta bayyana? Ma taba, abin da ranka ya maka daɗi. Wani irin kalan matar da yake so fara ce, wani ce yake fara komai ya ce, shi mayan fara ne. Wani shi ba wannan ne damuwarsa ba, shi ne ya samu mai kiba, wani kuma siririya, wani doguwa, wani gajera, wani kaza, wani kaza. To kaga wannan bil kaifiya, kaifiya kowa da irin kalar matar da yake so. To an baka wannan damar ka more, yawwa, ka haɗa fara, ka haɗa baka da fara da kaza da kaza, gashi nan bil kaifiya, ko mai jiki ko mai kiba ko doguwa ko gajera, nan ka more marabanka na ɓangaren kaifiya. Sannan ɓangaren kammiya an baka dama har guda huɗu, tun daga biyu, uku, uku har huɗu. Kuna ganewa? Kenan falbabu amamaka maftuhun, ƙofar a gabanka buɗe take, ka ba raban zuciyarka rabanta na abin da ya maka daɗi na mata, kaifiyatan wa kammiya. To abu ne sananne, ita mace akwai kammiya guda ɗaya, kuma guda ɗaya akwai kammiya ciki. Na ana maganan kammiya, yawan adadi. Ita mace ɗaya, ita ɗaya, ita ɗaya ce. In ka tashi lissafi nawa zaka ce? Ɗaya. Ba maganan kammiya ana, domin ita kaɗai ce. Sannan ita kaɗai ba za ta iya tara adadin sifofin da mata huɗu za su tara ba. Misali, mutum yana da huɗu, zai iya auren wata fara doguwa, ya auri kuma gajera baka, ya auri kuma tsakatsakiya mai kiba, ya auri kuma kaga zai tara sifofi da yawa wanda mace ɗaya ba za ta iya tara wa'annan sifofin ba. A lokaci guda ta zama doguwa, kuma lokaci guda ta zama gajera, sai in takalmi za ta riƙa sa tana, wata rana ta yi tsawo, wata rana ta cire takalmin ta zama gajera, wata rana ta shafa hoda ta yi hori, wata rana kuma ta wanke ta zama baka. Sai in haka za ta riƙa yi masa. Amma ya zama sifar ta ce ta asali irin wannan ba zai yi ba. To da yake mukami ne na bawa rai rabanta na morewa, to shi yasa sai aka fara daga biyu, don ana son a faɗi kammiyan ne. Kammiya daga biyu biyu aka ce uku uku, aka ce huɗu huɗu. An gane wannan? Shi yasa ba ambaci guda ba, ba wai dan ba dan laifi ne, ba wai dan yana laifi dan mutum ya auri mace guda ba. Amma ko shakka babu, ta fuskar morewa ba a haɗawa tsakanin mai biyu da mai ɗaya, ko mai uku da mai biyu, ko mai huɗu da mai uku, in dai akwai halin riƙewa. An gane ko? Akwai halin riƙewa da abubuwan da ake da buƙata wanda za mu yi bayanin su nan gaba. To abin nan ba abin nan ba a gamawa. Ba za ka haɗa mai biyu da mai ɗaya ba, ko mai uku ka haɗa shi da mai biyu, ko mai huɗu ka haɗa shi da mai uku, akwai bambanci. A nan dai abin da muke so mu fahimta, halaccin ƙididdiguwar mata, domin bijiro da adadi da aka yi a nan a muƙabilin hani game da cutar da mareniya. Aka hana mutum ya auri mareniyar da yake jin tsoron ya yi mata rashin adalci, ce to ya barta. Aka ce ya barta. To kamar an ce masa ne, iza tarakta nikaha wahidatin minal yatama, kar ka ji damuwa dan an hana ka auren marainiya guda ɗaya, falaka an tanki hasnataini aw salasan aw ruba. To ai an baka dama ka auri biyu ko uku ko huɗu. An gane wannan kenan. To nan muƙabi ne na nuna halacci a nan, halacci. To a ina kuma aka samu shar'antuwa? Da akwai bambanci tsakanin jawaz da kuma abin da yake shar'antacce ne. Ita wannan ayar ta zo da jawaz ne. Kun gane wannan? Ta zo da nuna halaccin auren mata sama da ɗaya har zuwa huɗu. Amma ina kuma aka samu shar'antuwa, inda shari'a ta shar'anta? Domin idan aka ce shari'a ta shar'anta abin, to a lokacin ne lada zai rattabu a kai. Amma aka ce abu ja'iz ne, shari'a ta bar shi alal jawaz, to nan ba za ka yi magana in kayi akwai wata lada ta musamman ba. Kun gane ko? Inda wannan ayar ce ita kadai, sai a ce ya halatta ka auri mata har zuwa huɗu, amma dan ka auri huɗu ba wani abu da zai rattabu akan na kai akan wannan na lada. Kun fahimta? Saboda kawai jawaz ne. Saboda kawai abu ne da yake jawaz. Amma da yake an samu shar'antuwa, an shar'anta, shari'a ta shar'anta, to wannan shar'antawa da shari'a ta yi shine zai sa a samu lada. Kun gane wannan? Domin ba a samun lada akan abu sai abin da shari'a ta shar'anta shi.
Abinda shari'a bata shar'anta shi ba kuma bata haramta shi ba, to ya zama mubah. Mubah din kuma shine aljawaz din. An fahimta? To wannan ayar ta zo da jawaz ne, amma an samu wasu dalilai da suka zo suka yi nuni zuwa ga shar'antuwar ta'addud din. Daga ciki akwai me? Akwai abinda manzon Allah ya zabar da al'ummarsa na su yawaita haihuwa. Annabi ya ce ku auri, wato ku yi aure, ku auri matan da kuke so suke so, sannan kuma ku hayayyafa, saboda ina son in yi abin nan, in yi takarar yawan al'umma da ku a ranar gobe kiyama. To wannan za a samu, wato za a same shi ne ta hanyar idan an samu yawaitar mata da yawa. Domin idan mace ɗaya ce ƙarƙari ta yi ƙoƙari ta dage, musamman yanzu da aka danne mahaifan, ta yi ƙoƙari ta haifi ɗa bakwai zuwa shidda zuwa takwas. Na daɗin wanda su ba a cutar da su ba, mahaifan lafiya lau take, ba a danna musu komai ba. Na daɗin su mace tana iya haihuwar 12 har sama da haka ma, 12 har 13. Amma yanzu dai wadda za ta haifi 12 ɗin sai ɗaya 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 cikin ta yi ƙoƙari dai zuwa bakwai zuwa takwas. To kaga ashe ba za a samu yawan da manzon Allah yake ya ce ba. Amma in huɗu ne fa, wannan ta zubo takwas, wannan ta zubo bakwai, wannan ta zubo shida, wannan 10, kaga sai an sa kwakwaleta ma a yi kalkili a gani. To an samu abin da ake da buƙata. To wannan kwadaitarwar na tare iyali, kaga wannan yana nuna shar'antuwar me? Auren mata sama da ɗaya har zuwa adadin da shari'a ta iyakance, wanda shine guda huɗu. Sai dai shari'a ta yi doka ba a tsallake huɗu, saboda faɗin Allah mathna wa sulasa wa ruba. An gane ko? Duk da cewa muƙamin muƙami ne na yalwata wa mutane, a buɗe musu ƙofar morewa, amma da aka ambaci huɗu sai aka yi shiru. Shi kuma a irin wannan siyakin inda ake ƙoƙarin bayyana wa mutane wani abu na ni'ima, inda ake ƙoƙarin ba wa mutane damar morewa, to akan ambaci ƙarshen morewar ne. An gane ko? Akan ambaci abu na ƙarshe na morewa. Ashe inda akwai wani abu sama da huɗu da shi za a ambata, saboda muƙami ne na buɗewa mutane ƙofar yawaitawa, ƙofar ni'ima da ni'imtawa da daɗaɗawa. To amma da aka ambaci huɗu sai aka yi shiru. To a irin wannan siyakin, in har akwai yiwuwar a wuce hudun, to da shi za a ambata. An gane ko? Suka ce abin a misalin irin wannan babin, yuzkaru fihi aqsa ma yakunu min minna, ana ambatan ƙarshen abin da yake shine ni'imar ne, ƙarshen daɗaɗawar ne, wanda kuma daga shi ba wani abu. Shi yasa da aka ambaci huɗu aka yi shiru, to sai a fahimci cewa ashe ba a wuce huɗu, tunda bayani ne ake so a yi maka na ni'ima. To ni'imar da ake so, to inda akwai damar a wuce huɗu da sai a ambace shi a nan. Amma tunda aka tsaya daga huɗu ya nuna cewa ba a wuce huɗu, kamar da wancan kuma hadisin na manzo Allah ya tabbatar, da aka samu wani yana aure da mata 10 ya musulunta, shi su ma kuma sun musulunta, manzo Allah ya ce to ya zabi guda huɗu daga cikin su, sauran kuma ya sallame su. Kaga ashe inda ana iya wuce huɗu da sai manzo Allah ya bar shi ya zauna da matansa. Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa, ku aure abin da ya muku daɗi na daga mata, mathna bibbiyu, wa thulathan da uku uku, wa ruba'a da huɗu huɗu. Fa in khiftum alla ta'dilu, idan kun ji tsoron cewa ba za ku yi adalci ba. Khiftum a nan ma'anansa khashitum wa tawaqqa'tum alla ta'dilu. Idan kun ji tsoro, kun ji a ranku dai, kun auna, kun auno, kun hanga, kun hango, kun gano cewa dai ba za ku yi adalci ba, to fawahidatan, sai ka aure guda ɗaya. Wasu malamai suka ce ma'anansa in alimtum, idan kun san cewa ba za ku yi adalci ba. Amma abin da yake shine daidai shine ma'anan farko, in khashitum, idan kun ji tsoron cewa ba za ku yi adalci ba, fawahidatan, to ka aure guda ɗaya, ai fankihu wahidatan wala tazidu alaiha, ka aure guda ɗaya kada ka ƙara a kanta, domin ita guda ɗaya ce, ba wata daban balantana ka karkace wajen waccan a ce ka yi ma wannan rashin adalci. Ita ɗaya ce dai, inda ka karkace dai ita ce, dai inda ka karkato dai ita ce, ba inda zaka haka dai, ba maganan abun nan, ita kaɗai ce dai. Amma in biyu ne ka karkace can, to nan an samu jarabawa, an samu matsala. To amma nan da yake ita kaɗai ce, wa da hala sharikata laha, to kaga ba wurin karkacewa, duk inda ka buga ka bugo dai sai dai kai nan kai na bahulla ce bari mu ta inda banzan mu ya je neman mata ya ta nema bai samu ba, Ya ce to bari mu je inda banjan mu. Wai matar gida ita ce banzarsu, ita da ba sauran matan duk sun iya. Ce bari shi, bari shi inda banzarsu. To kaga ita kaɗai ce. Saboda haka ita ba maganar rashin adalci a nan, sai dai a maganar zalunci. Kana iya zama da mace ɗaya ka zalunce ta, ka ƙi ba ta haƙƙinta, wannan wani abu ne daban. Amma rashin adalci tunda ba wata, ana maganar daidaito ne, to ba wata, kaga ba wannan. Shi yasa aka ce to fawahidatan. To a nan ana nuna mana haramcin alwasa'il almu'addiya ila almuharram. Duk wata wasila da za ta kai ka zuwa ga haram, to ita ma haram ne. Kun gane ko? Duk wata wasila da za ta kai ka zuwa ga haram, to ita ma haram ce. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Idan kun ji tsoron cewa ba za ku yi adalci ba, to ku auri guda ɗaya. Sai Allah ya wajabta takaitawa akan guda ɗaya idan an ji tsoron ba za a yi adalci ba. Wannan ka'ida ce mai girma a cikin usulul fiqh. Suna cewa alwasailu laha ahkamul maqasid. Wasa'il suna da hukuncin almaqasid. Fama la yatimmu alwajibu illa bihi fa huwa wajibun. Duk abin da wajibi bai cika sai da shi, to ya zama wajibi. Wani abu ne Allah ya wajabta maka, to ba zai yiwu ba wannan wajibin ya cika sai da shi, to shi ma ya zama wajibi. An gane wannan? To haka duk abin da kuma zai kai ka zuwa ga haram, to shi ma haram ne. Wa ma la yatimmu al-mandubu illa bihi fa huwa mandub. Duk abin da mandub baya cika sai da shi, ya zama mandub. Wa ma yahsulu bihi al-muharram fa huwa haram. Duk abin da haram take samuwa da shi, to shi ma ya zama haram. Wannan kenan. Shi yasa aka ce idan ka ji tsoron ba za ka yi adalci ba, to ka auri guda ɗaya. Auren guda ɗaya ɗin shine zai hana ka faɗawa wancan haramun ɗin, shine na rashin, wato haramun na rashin adalci. To a nan kuma sai ya zama ana tabbatar mana da wajabcin yin adalci tsakanin mata. Idan sun wuce mace ɗaya, to wajibi ne kai musu adalci. Dan Allah ta'ala ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Idan kun ji tsoron cewa ba za ku yi adalci ba, to ku auri guda ɗaya. Zalunci ko kuma yin rashin adalci tsakanin mata da mutum yake aure da su sama da ɗaya yana daga cikin kaba'irul zunub, manya-manyan zunubai, ba ƙananan ba fa, manya-manya. Don manzo Allah a hadisi ingantacce ya ce man kanat lahum ra'atani famala ila ihdahuma jaa yawm al-qiyamati wa shiqquhu ma'ilun. Yace duk wanda yake da mata biyu sai ya karkace zuwa ga ɗaya ya bar ɗaya, to zai zo ranar gobe kiyama tsagin jikinsa a shanye a karkace. Zai zo da cutar paralyze a ranar gobe kiyama, ɓarin jiki a sai ya yi paralyze, zai zo ɓarin jikinsa a shanye a ranar gobe kiyama. Wani alama ce ta kaskanci. Da kaga ranar gobe kiyama mutum ɓare guda a shanye, kakka tambayi kowa wanda ya karkace wajen mora ne, bowa ko ake cewa bora, ya bar mowa tana shan wahala. Hadisi ne Abu Dawud ya fitar da shi da lamba ta 2133, Imamu Darimi ya fitar da shi da lamba ta 2206. Albani ya inganta hadisin a cikin littattafai daban irin su Mishkatul Masabih da sauransu. Haka hadisi ne wanda yake ingantacce. Shi yasa shari'a ta yi doka baya halatta ka ƙara aure, ka auri mata biyu, sai ka cika wasu sharuɗa guda huɗu. In waɗannan sharuɗan guda huɗu ba su cika ba, to in kai aure to za ka yi rashin adalci kuwa, za a samu matsala. In sharuɗan huɗu ba su cika ba, to dole wannan adalcin da aka ce ka yi shi ba za ka iya ba. An gane wannan? Sharaɗi na farko shine ya zama kana da sana'a, kana da halin da za ka iya riƙe su. Halin da za ka iya riƙe su. Kana da sana'a, hali ba hau an raba gado fa ka samu miliyan 2, ba shine hali ba wannan, ba shine ba. A'a, ka kafa sana'a da take kawo riba da za ka iya riƙe mata. Amma samun miliyan 2, miliyan 2 na in ka bani sunan kafin rana ta yau na kashe su, to me za su yi? Kaga ba su ne ba, ba shi ake magana ba. Samun kuɗi da wani zan in ɗan shi ya aiko masa kuɗi daga Cote d'Ivoire, ya ga dumu su shiga 300 kawai sai ya je samu wata bazawara ya aura. A'a, ba wannan ake magana ba. Ana maganan sana'a. Wannan miliyan 2n ka sarrafa su, ka sa su cikin wata sana'a, kana juya su suna kawo riba, riba da za ta iya riƙe matan, to lokacin ake magana.
Ciki za ka iya ɗiba ka biya sadaki, ka biya ɗawainiyar auren, kuma in ta zo samu inda za ta zauna, kuma a samu abin da za a kula da su. To wannan ake magana shine nafaka. To lokacin za ka iya musu adalci. Amma idan babu halin riƙewa, to dole wacce ka fi so ita za ka ba tuwo, ka ba ta abinci, waccan kuma ka bar ta da yunwa. Kaga nan an samu matsala. An gane wannan? Wadda kake so kar ta gudu ita ce zaka kula, waccan kuma da in kya ga dama ki zauna, in baki ga dama ki kika sani, saboda za ta yi zaman ɗiyanta, haka sai ta zama tana ta wahala. Nan an samu rashin adalci. Dole ya zama akwai hali, akwai sana'a na riƙewa. Na biyu, mutum ya zama namiji ne, yana da lafiyar da zai iya ba su biya musu bukatan sha'awa, yana da lafiya, kuma lafiya taka wadda Allah ya maka, ba ta zuwa haɗa magungunan kaza da kaza da kaza ba. Ka san akwai lafiya irin ta shago wannan, ka zo a haɗo maka su bega, su wacece, ka har haɗa su taura, su wane ne a har haɗa, ba irin wannan jike-jiken ba. Wannan kuzari, samun kuzarin biya wa mata buƙata ta hanyar jike-jike da sauransu, tasirinsa na ɗan lokaci ne. Za a zo lokacin da ba zai yi tasiri ba. Ana magana akan ƙarfinka na halitta, za ka iya kulawa da buƙatarsu. To an samu sharaɗi na biyu. Sharaɗi na uku, ya zama matar da za ka ƙaro ko wadda za ka aura ba za ta fitine ka ba. Inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Menene wacce ita ku take cewa? Ya ayyuhal ladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum.
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم فتنة.
Aduwwan lakum fahzaruhum. Ya isa daga nan. Yace ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi imani, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Daga cikin matanku da 'ya'yanku akwai maƙiyanku, ku yi hankali da su. Kakka auro matar da za ta da maka fitina. Wata mata da ganinta wannan ka san in ta shigo gidan to da ganinta wannan. Sannan kuma ka ce kwaɗayi da kalafuci da maita ya ja ka ka zo ka auro ta, ta zo duk ta tarwatsa gida, ta raba ka da iyaye, ta raba ka da dangi, ta raba ka da 'ya'yanka, ka daina zuwa makaranta, ka daina zuwa wa'azi, duk ta tarwatsa maka rayuwa gaba ɗaya. To duk matar da irin wannan ce bai halatta ba ka aure ta. An gane wannan? Wadda za ta zane maka fitina bai kamata ka aure ta ba. Sannan na huɗu, adalci, shine wanda ayar take magana. Na bar shi na kawo shi a ƙarshe don shi zan ɗan yi ƙarin bayani a kansa. Abu na huɗu, dole a samu adala, a samu adalci. To wannan adalcin shine sharaɗi na huɗu. Adalci cikin abubuwa guda uku ake da buƙatarsa. Adalci a wajen nafaka, ɗaukar ɗawainiya. Ɗaukar ɗawainiyar kuwa adalci ake so, ba daidaito ba. Adalci daban, daidaito daban. Daidaito shine daidai wa daida. An gane? In aka ce kuma daidai wa daida, abin da ka ba wannan shi za ka ba wannan. Kun gane? Da haka in ka tashi ɗinki irin wadda ka yi ma wancan metar 5.5, wannan ma haka. Takalmi waccan tana ɗaukar lambar 9, waccan 11, to duk 11 ɗaya za ka siyo ko tara tara. An gane wannan? In ka tashi ɗinki, wannan doguwa ce, dole sai metar 3.5, wannan kuma gajera ce, metar 2 ya ishe ta, to duk uku da rabi rabi za ka ɗauko, ko biyu biyu biyu. Kaga in an yi biyu biyu waccan zai ɗangale, in an yi uku uku wannan za ta shige ta ɓace, ba za a ganta ba. To me adalci? Kowa a ɗinka mata daidai da ita. An gane? Takalmi daidai da kafarta. Wannan shine abin da ake magana. Wannan tana da 'ya'ya bakwai, za a saya mata sabulu da kayanta da na yaranta, sai sabulu uku kaɗai zai iya mata sati. Wannan kuma ita kaɗai ce, sai ɗan ɗan ɗanta guda ɗaya, ita kuma wannan sabulu guda ɗaya zai mata sati. Wannan sai ka so mata sabulu guda uku, wannan kuma ka so mata sabulu guda ɗaya. Ina fata an fahimta. Wannan shine adalci. In ka sayo ma wannan uku, ka sayo ma wannan uku, to ka zalunci waccan mai ɗiya da yawa. An gane? Kenan me adalci? Haka in ɗaya ɗaya ka sayo, ita ma kuma ka zalunci wannan. Kowace abin da buƙatar ta shine ake bata buƙata daidai bukatanta. Akwai abubuwa da suke tasowa, su in sun taso sai a yi su, wadda bai taso mata ba sai a barta. Wata ba ta da lafiya a kai ta likita, in ka kashe mata jika 50, wannan ba za ta ce ita ma sai an kilga 50 an bata ba. Biki gidansu ya taso, za ka bata jika 10 na gudunmawa, wannan babu biki a gidansu, ita kuma ka ƙyale ta sai da na gidansu ya tashi. Ba za ta ce ita ma sai an bata 10 ba a ran nan, ita ma ta bari sai da nasu ya tashi.
Salulanta ta fashe, sai a so mata sabuwa. Ke kuma taki lafiyan ta karo garas, ba za a sayo maki ba, sai ita ma taki ta fashe, sai ke ma taki ta fashe. Wannan shine ka'idan. Amma taki lafiya kalau kuma ki ce ke ma sai an siyo miki sabuwa, to ita kuma waccan din fa? Mun gane me ake nufi da adalci? Yawwa, to akwai adalci wajen nafaka, shine wannan. Sannan akwai adalci wajen gidan da za su zauna, akwai adalci wajen rabon kwana. To lokacinmu kuma ya ƙare. Insha Allah in mun zo darasi mai zuwa za mu zo mu yi magana akan adalcin nan, ban ƙare ba. Sannan mu zo mu yi magana akan maskan, gurin zama. Sannan mu zo mu yi magana akan raba kwana. Sannan mu zo mu yi magana akan soyayya, adalci wajen soyayya, da adalci wajen saduwa, da adalci wajen ihsani wanda bai shafi haƙƙi ba, ihsani. Kun gane wannan? Sannan mu zo mu yi magana akan meye ma hikimar da ta sa aka ce a ƙara. Kun gane wannan? Amma wannan sai mun zo darasi mai zuwa insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ba mu lada, kurakure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.